Na kammala muku addininku, kuma na cika muku ni'imata, kuma na yadda muku addinin musulunci kadai shine addini. Daga nan, daga saukar da wannan aya, aka fahimci cewa wannan addini baya buƙatar wani ƙari daga waje, tunda Allah ya ce ya cika, ya ce ya kammala, ya ce wannan shine musulunci, wannan shine addini. Duk wani abin da wani zai kawo shi bayan bayanin da ƙur'ani ya yi, bayan sharhi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi, to a waje yake. Musulmi kuma bai da buƙatar wani abin da za a kawo masa yadda yake wajen ƙur'ani, yake wajen sunna. Allah ya ɗaura manzon Allah nauyi, ya ce ka isar da saƙon nan gaba ɗaya ga al'umma, kakka rage komai. Balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Ka isar abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka. Idan baka isar ba, to baka isar da saƙon Allah, wasiƙar Allah zuwa ga mutane ba. Akwai wanda yake shakka cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai gama isar da saƙon Allah ba? Wallahi ba ma shakka, mun aminta kuma mun yarda. Da haka addinin musulunci a kammale yake cip cip. Ku sani cewa yan uwana, kawo wani abu bayan abin da ya zo cikin ƙur'ani, bayan wanda ya zo cikin sunna, shine ake ce da shi bid'a a cikin addini. To kuma ita bid'a haɗarinta ya bayyana, kuma cutarwarta mai girma ne, zunubi ne kuma babba a wajen Allah. Shi yasa malamai suka ce bid'a a cikin addini, ƙirƙiro wani abu sabo wanda annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, wannan zunubi ne ya fi kaba'ira ma girma girma a wajen Allah. Yin wannan bid'a wacce take kishiyanta shari'a, saɓawa abin da Ƙur'ani ya zo da shi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, yakan iya ja mutum ya kai shi zuwa ga kafirci da barna a bayan ƙasa, da kuma kafa tutar gaba da ƙiyayya da sunna da duk abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ɗan bid'a duk lokacin da aka yada sunna to sai yayi fada. Shi ɗan bid'a baya jin daɗi in an ce ayi abin da annabi ya ce ayi. Shi ɗan bid'a yana cike da baƙin ciki da damuwa lokacin da aka tallata hajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Cewa yake, dan me yasa za a ce wa mutane sai sunna, sai sunna? A ai annabi ya wuce a ce dan me. Kuma shari'ar da manzon Allah ya zo da ita ta fita kowa, daranta kamar rana ne, ba abin da ya bar mana, ya zo mana da komai. To dan me za a kawo mana wani abu wanda bai ce ai ba, kuma a ce wannan abin shi ma addini ne? Addinin guda biyu zai zama addini ɗaya ne. Ku sani cewa zunubi ne mai cutarwa ƙwarai bayan shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ita illar bid'a ba ta tsayuwa akan wanda ya yi ta kaɗai. Bid'a in ta yaɗu, in aka bar bid'a ta yaɗu, cutarwarta yana tsallakawa ya ɓata wa musulmi addininsu gaba ɗaya, ta rikitar da mutane akan aƙidarsu da shari'arsu gaba ɗaya. Kai, wannan al'amari muninsa ya isa, ya isa. Son zuciya ne, bin ra'ayi ne. Allah kuma ya gaya mana, wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ba wanda yafi kowa bata irin wanda yake bin son zuciyarsa ba tare da shari'a daga Allah ba, ya watsar da abin da Allah ya zo da shi, ya ɗauki ra'ayinsa, ya gina mutane akan ra'ayi, ya yi faɗa akan tallata ra'ayinsa, ya ce dole sai an bi ra'ayinsa, ba za a bi na Allah ba, ba za a bi na manzon Allah ba. Sansan wannan kishiyatan shari'a ne. Allah ya gaya mana, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, waɗanda suka rarraba addininsu suka zama a watse, shi'an, a wawwatse, a rarrabe, ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, a baje. Lasta minhum fi shay, kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baka cikin su. Menene raba addini? Kawo wa mutane wani abu sabo da annabi bai kawo ba, kuma a ce shi ma addini ne. Dole kai ya rabu.
Wancan zai riƙe abin da Allah ya zo da shi, abin da shari'a ta zo da shi, wancan kuma shi ma zai riƙe ce ga nasu, su ma nasu yana da kyau. A dole dole sai an cusa wa mutane abin da babu shi a addini. A dole. To a dole a samu rabar kai. Ba wanda ya fi kowa bata irin wanda yake bin son zuciya ba tare da shirya daga Allah ba. Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce firakan, yin ƙungiyoyi a rarrabu a rarrabu, kamar yadda 'yan bid'a da masu soye-soyen zukata da 'yan bata suke rayuwa a kai a yau, inji Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan fa ita ce hanya ta ƙwaya ɗaya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula. Ku bi hanya ta ƙwaya ɗaya, kar ku bi wasu hanyoyi daban-daban daban-daban, kar ku bi hanyoyi daban-daban ku bar hanyar Allah. Fatafarraqa bikum an sabili, wanda hanyar za ta raba ku, hanyoyin za su raba ku da hanyar Allah da ya ce ku bi. Wannan shine abin da ake muku wasiya dan ku ji tsoron Allah. Imam Mujahid ya ce ai abin da ake nufi, kar ku yi bidi'o'i, al-bid'a wa shubuhat wa shahawat da shubuhat, bidi'o'i da shubuhohi. Ku watsar da abin da annabi ya zo muku da shi, ku kama abin da babu hujja babu dalili akai. Ƴan uwana musulmi, ai musulmi wanda ya karatu yake sauraron malamai, ai bai da buƙatar wani abu daban da za a kawo masa yau. Kawai abin da yake kanka, ka je ka karanta shari'a, ka karanta ladabban shari'a, ka karanta dokokin Allah, ka san abin da Allah ya ce, ka san abin da annabi ya ce, a ɗora ka akan wannan kurin, ka je ka ta sallah, ka ta ibada. Kar ka yadda wani ya ɗora ka akan wani abu daban. Dan fa akwai fa masu tallata ra'ayinsu su ɗauke mutane daga Ƙur'ani da hadisi su ɗora su akan ra'ayinsu. Shi yasa Allah ya ce wannan sirati ne mustaqima, hanyar Allah mai kakkiya da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tabbatacciya. Wannan hanyar Allah da sunnar Manzon Allah wallahi ta ishi musulmi ya rayu. Ba buƙatar waiwaye, ba buƙatar juyawa, ba buƙatar raba ƙafa. A riƙe abin da Allah ya zo da shi, a riƙe abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Kada a waiwaici hanyoyin 'yan saɓani wanda suka kauce wa Siratul Mustaqim, su ne ahlul ahwa'i wal bida'i fi dini, wato masu bid'a a cikin addini. Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya masa rahama, yake cewa abin da ake nufi da bid'a ma uhdisa, abin da aka kirkiro, mimma la asla lahu fi shari'a, wanda ba shi da asali a shari'a. Kaji zancen kamar Hausa inda Ibn Rajab. Menene bid'a? Abinda aka kirkiro wanda an bincika ba shi da asali a cikin shari'a, ya dullu alaihi, wani dalili zai nuni akan aikata wannan abun, shine bid'a. Amma abin da yake da asali a cikin shari'a, wanda tushensa yana nan a cikin shari'a asalinsa, wannan ba za a ce da shi bid'a ba, ko da ku a luga ta Larabci ana ce da shi sabon abu ne, in mutane sun ɗauke shi sabo ne, tunda yan samo shi yana da tushe da asali. Imamu Suyuti shi ma yayi bayani, ya ce albid'atu ibaratun an fi'latin tusadimu shari'a. Bid'a abin da ake nufi da ita wani aiki ne da yake cin karo da shari'a, yake rushe shari'a. Yanzu akwai laifi idan malamin sunna ya yaƙi da bid'a? Yaya malamin sunna mai da'awa zai bari a rushe shari'a? Duk wanda yake musulmin ƙwarai ai ba zai bari a rushe shari'a ba. Duk mai bin annabi na gaske za ga yana damuwa idan ya ga ana aikata bid'a. To Imamu Suyuti yake cewa fi'latun tusadimu shari'a bil mukhalafa, ta hanyar sabawa, aw tujibu ta'ati alaiha bi ziyadatin aw nuqsan, ko a zo a aikata wannan aiki sai a ga an yi ƙari babu shi a shari'a, ko an tauye wani abu, an hana mutane aikata abin da annabi ya zo da shi. Ibnu Taymiyya yayi bayani, ya ce al bid'atu fi dini hiya ma lam yashra'ahu Allah wa rasuluhu. Bid'a cikin addini shine abin da Allah bai shar'anta shi ba, kuma abin da manzon Allah bai shar'anta shi ba. Musulmi, ku bauta wa Allah da abin da Allah ya shar'anta. Musulmi, ku bauta wa Allah da abin da manzon Allah ya zo muku da shi. Wallahi a kiyama ba wanda Allah zai tambaye ku in ba Alƙur'ani ko sunna ba. Allah bai zai tambaye ku akan kowa ba, Allah bai zai tambaye ku akan komai ba.
Da haka ku yi ra'ayi, ku yi riƙon ra'ayi na riƙau, ku kama Ƙur'ani, ku kama sunna, ku mutu a kanta. Ba za ku mutu ba face kuna musulmi na ƙwarai. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk abin da ya zo maka bil adillati shar'iyya, da dalilai na shari'a, ka gamsu, malamai suka yi bayani, ɗauki ka aikata. Ko a wajen Allah za ka iya cewa cewa aka yi kai. Duk abin da aka kawo maka da sunan ibada, da sunan addini, da sunan za a samu lada, bayi da dalili, bayi da hujja, bayi da masakada, bayi da mafaka, bayi da makala, bayi da marataya, bayi da madogara, ka ajiye wannan abun, kada ka yi aiki da shi. Don aiki da shi halaka ne, aiki da shi tabewa ne. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani Allah ya yi umarni da a haɗa kai, kuma ya yi hani akan rarrabuwa da saɓani. Malamai suka ce ba abin da ke kawo rarrabuwa da saɓani a cikin wannan al'umma irin aikata bid'a. Allah ya ce wa tasimu bi hablillah, ku riko da igiyar Allah jami'an, gaba ɗayan ku, duk masu sallah, ku zo a haɗu a riƙe hablullah, igiyar Allah, jami'an, gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba, kada ku watse, kada ku yi fada, kada ku yi gaba, kada ku yi kiyayya. Ku haɗu akan abin da Allah ya ce ku yi, ku haɗu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku yi. Ku tuna ni'imar Allah akan ku lokacin da fa kuna makiya, kuna abokanan gaba, Allah ya haɗa zukatanku, kuka wayi gari kuna ƴan uwan juna, kuna dab da gabar jahannama, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kuna dab da bakin gabar wuta, saura kaɗan ku fada. Allah ya tsamo ku ta hanyar kawo muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tallata muku sunna, fa anqadhakum minha, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Yan uwana, dan kiyaye wannan haɗin kai, dan kiyaye wannan zaman lafiya, shine Allah ya saukar da wannan aya, yace ayi riko da littafi, babu wani saɓani. Duk abin da wani ya zo da shi, shiga littafin Allah, shiga Qur'ani, aya 6,100 kaza, ga hadisai na manzon Allah barkace, ga Bukhari, ga Muslim, ga Abu Dawud, ga Nasa'i, ga Tirmidhi, ga Ibn Majah, ga Muwadda, ga Sunan Imam Musnad Imam Ahmad, Musnad al-Bazzar, Musnad al-Tayalisi, ga al-Atraf, ga al-Ajza, ga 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 malam, ga sunan littafai na hadisi barkace, wasu ma ko sunan su bamu sani ba, bamu fa gama karance su ba, bamu fa gama fahimtar su ba. To yaya za a zo a watsar da abin da ya zo cikin waɗannan takaddu gaba ɗaya, kuma a ɗauko wani abu daban ana bikinsa? Ai ba daidai bane, ba mu yi wa kanmu adalci ba. Da wace fuska za ka je kiyama ka haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zo masa da wata shari'a wanda ba shi ya ce a yi ba? Da ya za ka gana da annabi in ka zo da abin da annabi bai ce kai ba? Kunya za ta kama ka, za kuma ka tozarta, za kuma ka wulakanta, matuƙar ka watsar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Allah ya umarci bayi su yi riko gamgam da Alƙur'ani da sunna. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minina. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar gare ku daga Ubangijinku. Me wannan abun? Shine Alƙur'ani. Me wannan abun? Shine sunna. Allah ne ya ce mu bi Alƙur'ani, mu bi sunna. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi wasu majibinta al'amura da kuke son su, kuke ƙaunar su, kuka yadda da su, amma suka kawo muku abin da baya cikin Qur'ani, baya cikin sunna. Haka ayar take, bara a canja ta ba. In sama za ta haɗu da ƙasa, wallahi wannan ayar haka take, ba za ta canju ba. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kowaye kada ku bi shi idan ya zo muku da abin da ba shari'a ta kawo ba. Qalilan ma tadhakkarun, cikin surar Araf. Kai, dan adam bai da wanda yake da ganin girma a idansa a rayuwarsa a duniya irin iyaye. To hatta iyayenmu, shari'a ta ce kar mu bi abin da iyaye suka zo da shi in ya ci karo da abin da Allah ya faɗa, in ya ci karo da abin da manzo Allah ya faɗa. Akwai wani zance bayan wannan? Mahaifinka Dattijuwarka, dattijanka, in ya zo maka da abin da babu shi a addini, ka ce baba Allah ya bada haƙuri, za mu ba Allah, za mu manzan Allah. Kar ku bi shi, in ji ƙur'ani. To wani sharhi ake nema bayan wannan magana? Wani ƙarin bayani mutane suke nema bayan wannan? Ɗabi'ar mutane ne na banza, kamar yadda ƙur'ani ya faɗa, kafirai in an ce su bi abin da Allah ya saukar, sai su ce a'a, mu ba za mu bi abin da Allah ya saukar ba, za mu bi abin da iyaye da kakanni suka zo da shi. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. A cikin suratul Baqara, idan an ce su bi abin da Allah ya saukar, sai su ce a'a, mu za mu bi abin da iyaye muka tarar da su suna aikatawa. Iyaye suna daraja. Wannan Qur'ani shi yace abi iyaye, amma wallahi idan iyaye suka zo da abin da ya saba wa Allah da Annabi, babu shi a addini, to ba abin iyaye. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Yanzu ko da iyayensu ba su hankaltan komai ko ba shirye suke ba. A wata ayar a cikin suratul Luqman irin wannan, Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi. Ta Bakara ya ce ma alfaina alaihi, ta suratul Luqman ya ce ma wajadna alaihi. Duk abu ɗaya ne, ma'ana ɗaya ne. Allah ya ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila adabis sa'ir. Yanzu ko da iyayen nan naku shaydan yana kiransu zuwa ga azaba ta sa'ira, wuta. A cikin suratul Baqara Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Ko da iyayen ba su hankaltan komai, ba akan shirya suke ba. A cikin suratul Luqman yace yanzu ko da iyayen nan shaydan ne yake kiransu zuwa ga azabus sa'ir, bin su za ku yi haka? Ma'ana kar ku bi abin da suka zo da shi in ya saba wa Allah da Annabi. Musulmi bai da wani uzuri yayin da zai watsar da Qur'ani, ya watsar da sunna, ya kama bin wani abu ko wani shirme ko wani tarkace ko wani ɓata lokaci. Haka yazo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa. Manzon Allah ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi, na fa barku, na fa kyale ku a cikin ku abinda idan kun yi riko da shi, na fa bar muku abinda in kun riko da shi, in tamassaktum bihi lan tadillu, ba za ku taba bata ba. Me wannan abin? Sai annabi ya fassara kitab Allah wa sunnati, alqur'ani da sunnata. Duk abin da zai biyo bayan waɗannan guda biyu, billahi alazim bai kai su daraja ba. Haka Imam Malik ya kawo wannan hadisin a cikin Muwatta. Riko da alqur'ani, riko da sunnan manzon Allah shine aqida ahlus sunna wal jamaa. Duk inda ahlus sunna yake a duniya, ko da wani yare yake magana, to zaka ji yana magana kan alkitabu was sunna, alkitabu was sunna. To ita kuma alkitabu was sunna ba ta da abokin gaba irin dan bid'a. Shi mai bid'a baya so ya ji an ce kitabu was sunna, bai yadda ba, bai aminta ba. Dan me za a ce sai Qur'ani? Dan me za a ce sai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Shari'a ta yi hani akan saba waɗannan littafai guda biyu, kuma ta mana nuni akan halaka. Dukkan halaka ta ƙare ga wanda yake bin saɓaninsu. Sannan kuma ta hana mu akan ƙirƙira a cikin addini, ta yi tahziri akan ƙirƙira a cikin addini. Kuma shari'a ta gaya mana duk wata bid'a ɓata ce. Me? Duk wata bid'a ɓata ce, kullu bid'atin dalala. Kuma duk wata ɓata tana cikin wuta. Masu fassara suka ce ai sahibu hafin nari, mai aikata wannan bid'ar yana cikin wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ishi wannan mugunyar aƙida ta bid'a ƙazanta ga wannan hadisi kadai da Imam Abu Dawud ya ruwaito shi da kuma sauran manya-manyan malamai suka ruwaito. Manzon Allah kullum yana kwadaitar da mu akan mu haɗa kanmu, amma akan me za mu haɗu? Alƙur'ani. Akan me za mu haɗu? Sunna. Haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai, kuma a zo ana saba wa annabi? A'a, bai zai yi ba a haɗa kai ana saba wa annabi ai. Sai dai a gaya wa mai saba wa annabi ya daina saba wa annabi, ya zo ya bi alƙur'ani, ya zo ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ƴan uwana musulmi, ku guji, ku nisanci dukkan abubuwa ƙirƙirarru na ayyuka, na maganganu, da wani tsari, da wani manhaji. Duk abin da aka kawo saɓanin haka, ku watsar da shi. Manzo Allah ya isar da dukkan manzanci, Ya yi bayani mai kyau, faqad ballaga albalagul mubin. Nana Aisha ta yi bayani kamar yadda ta faɗa wa Masruq ibn al-Ajda, kamar yadda ya zo a cikin Sahihi Muslim, ta ce ya jama'a, man za'ama anna Muhammadan katama shay'an, duk wanda ya raya cewa annabi Muhammad ya ɓoye wani abu cikin abin da Allah ya saukar da shi, to haƙiƙa yayi ƙarya mai girma. Faqad a'zama ala Allah al-firya, ko kuma faqad a'zama al-firyata, yayi ƙarya mai girma. Annabi ya isar da komai, ba abin da annabi bai gane ba, ba abin da annabi bai bayani ba, sai dai in kai ne baka gane ba. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai wannan manzo ka isar da abin da aka saukar daga Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan baka aikata ba, fa ma ballagta risalata, baka isar da saƙon Allah ba. Ba ma shakka wallahi annabi ya isar da duk abin da Allah ya ce. Idan ya gaya mana a cikin hadisin da ya faɗa a lokacin hajjatul wada, ya ce Allahumma fashhad ala hal ballagtu, shin na isar muku da manzanci, na isar muku da saƙon Allah? Duniya ta amsa suka ce ka isar, ka isar. Ya daga hannu ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Ta yanzu bayan wannan jawabi kuma sai wani ya zo mana wani abu da sunansa na addini kuma ya ce mu ɗauka mu aikata shi. Ya koyan uwana musulmi, idan wani ya zo muku da wani abu a cikin mutane, kowaye shi, kowaye shi, ya ƙirƙiri wani abu a cikin addini kuma babu shi a addinin Allah, babu shi a sunnar Manzon Allah, babu shi a bayanin khulafa'ur rashiduna, mutanen gwarai, mutanen kirki, tsarin da ya zo da shi ya saba wa sira annabi, ya saba wa rayuwar manzon Allah, ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to ku watsan masa kayansa, kar ku bi abin da ya zo da shi, a bashi haƙuri. Kuma duk faɗan da zai yi a ta bashi haƙuri, a ce za a bi abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Kamar duk wanda ya kawo maka wani abu bayan na annabi, sabanin na annabi, to yana so ya ce maka addinin da annabi ya kawo bai cika ba ne. Fassara ɗaya. Ko kuma yana nufin addinin ya cika, amma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koma bai gama bayanin addinin ba. Ma'ana yau ga wani abu sabo mai muhimmancin da annabi bai yi bayaninsa ba. Ka ce mu yi salati kaza ko zikiri kaza ko wata ibada kaza, to yaya babu shi a littafi? To me kake so ka ce, mantuwa annabi yayi? A'a, addinin manzon Allah ne da ya faɗa bai gama cika ba ya tafi. To ya aka yi su Abubakar da Umar ba su tuno shi ba sai yanzu? Imamu Malik Allah ya masa rahama ya faɗa, ya yi bayani, ya ce duk wanda ya ƙirƙiro wata bid'a, man ibtada bid'atan, kamar yadda Ibn al-Majishun ya faɗa, duk wanda ya kawo wani abu sabo, to faqad za'ama, kamar yana rayawa cewa anna Muhammadan qad khana risala, anna Muhammad ya ha'inci manzancin da Allah ya turo shi ne. La ilaha illallah. Imamu Malik ya faɗi wannan, ya ce tun ranar da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum, zance ya ƙare. Kuma annabi yayi bayanin komai. Sabai suka ce wallahi har tsuntsu da yake tafiya a sama yana karkada fuffukensa sai da annabi ya mana bayanin fa'idar da yake ɗauke da shi. Maliku ya ce fa ma lam yakun yawma idhin dina, duk abin da a wancan lokaci na su Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Khulafa'ur Rashidun bai zama addini ba wancan lokaci, ya ce fala yakunu al-yawma dina, to yau kuma ba zai zama addini ba. Babu yadda za a yi abin da bai zama addini a wancan lokacin ba a yau a mai da shi dole ya zama addini, ba zai taɓa yiwuwa ba. Malam, shine zancen salaf ɗin wannan, shine maganganun na gaskiya na su malikun masu addinin, masu wanda suka zo da da'awar. Yaya mutane suke rufe idansu suke su karɓi gaskiya? Yaya mutane za su zo su yi wa annabi kishiya? Da wace fuska mutum zai je gana da annabi ranar tashi alkiyamar ka? Ka zo da wani abu, ka tallata wani abu da annabi bai ce ai ba, bai zo da shi ba. Kana ganin girman wani wanda wani da kake ganin sa wallahi bai kai annabi daraja ba. Wannan maganar haka take, sai dai in ƙarya muke yi, muna faɗa ne a baka ƙarya muke yi, to sai aikin mu ya zo ya nuna cewa ƙarya muke yi. Ba wani mutum da yake da matsayi da daraja, Allah ya ƙara mai matsayi da daraja, amma wallahi bai kai annabi Muhammadu ba. Wanda yake shakka ko yake ja, bismillah, ga fili ga mai doku.
Doki. Mu dai Ahlus sunna, billahi azimu, ba mu yadda da wani abu sabanin wannan magana ba. Haka muke, haka za mu rayu, haka kuma muke fatan Allah ya kashe mu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. A daina ƙaryar son annabi. Ƙarya, mutum yayi ƙaryar son annabi, aikinsa ya saba wa da abin da yake faɗa. Sai an yi da gaske bin annabin nan, ba magana ce ta baka kawai ba. Mu dage, mu tsaya tsayin daka. Abdullahi dan Umar wataran yana da wani ɗa Bilal, ya ce annabi ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah, kada ku hana mata bayan Allah zuwa masallaci. Duk wani musulmi idan matarsa ta ce za ta je masallaci, kai ya hana ta, injiwa inji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sa Bilal sai daga ya ce wallahi lan namna'ahunna, ya ce wallahi sai mun hana su. Ka san me dalilin Bilal? Cewa zamani ya canja, lokaci ya canja, al'amura sun ɓaci, mata yanzu kaza suke, suna kaza, suna kaza. Da haka za mu hana su, saboda akwai wanda in sun fito ba za su je masallacin ba. Abdullahi ya ce da shi, ina ce da kai annabi ya faɗa, ina gaya maka annabi ya faɗa, kana ce min wallahi sai kun hana, kana kishiyantar magana annabi, kana saba abin da annabi ya zo da shi, na je da maka magana har abada. Dan shi ne ya daina kula shi, ya daina karɓan gaisuwarsa. Wannan shine sunnar da gaske. Mu fa yanzu lallabawa ma ake yi, wallahi lallabawa ake yi. Jama'a, wannan ita ce aƙidar, kuma wannan mumbari akan wannan ya ginu. Wannan mumbarin akan tabbatar da sunna, kira da alƙur'ani da sunna, korar bid'a, bayani akan bid'a, akan haka mumbarin nan ya ginu. Wallahi ba za mu ha'inci wannan mumbarin ba. Gaskiya ce ta gina shi, kuma duk wanda zai hau kan wannan mumbarin akan haka yake. Allah ya ɗora mu akan sunna, Allah ya matar da mu akan sunna, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. ‘Yan uwana musulmi, aƙidar mu aƙida ce no going area, in ji bature. Wuri ne da ba a taɓa shi, ba a canja shi, ba a goge shi. Ko da za a sa wuƙa a nan a yanke, ko da za a rataye, duk abin da za a iya yi za a iya yi, amma gaskiyar tana nan guda ɗaya, ba ta canjawa. In kai ba kai ba, ‘ya'yanka za su yi, jikokinka za su yi, tattaɓa kunnenka za su yi. Kuma wajibi ne ga duk ɗan sunna da ya yarda da annabi sallallahu alaihi wasallama to ya yaɗa sunna annabi a duk inda yake, dare ko rana, laila nahar. Kuma rayuwar fa haka ta ginu dama, faɗa da gaskiya, yaƙi da gaskiya, da kuma ƙoƙarin bayyana gaskiyar. Ba zai yi kuma a faɗi gaskiyar ba a faɗa da ita ba. Haka sunnar rayuwar take. Raunin ya kai rauni a ce yau ahalus sunna sun waye gari ba za su iya buɗe baki wai su ce abu kaza bid'a ba. Raunin ya kai, kada Allah ya kai mu wannan zamani da wannan lokacin. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.